Yes. To, muje. So sauraron mu, ga mu tare da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda zai yi bayani kan halin da ake ciki bayan da ake zargin cewa akwai yiwuwar wasu jami'an tsaro daga Abuja sun kawo Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bisa ƙoƙarin shigo da shi wannan gida, bayan da doka ta rigaya ta rushe su, kuma aka tabbatar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a wannan gida na Dabo. Mai girma mataimakin gwamna, ya wani hali ake ciki yanzu?
Alhamdulillah, halin da ake ciki shine gaskiya ne. Majalisa ta kalli doka da aka kafa ta 2019, wacce aka yi ta wato don cin zarafi da ragargaza tarihin al'ummar jihar Kano na sama da shekara 1000. Aka zo aka kyakketa Kano, aka kasa ta gida biyar, ba wani ma'auni, babu wani wato harsashi da wani abu na tarihi da za a kalla a ce a bisa wannan ma'auni aka ɗora wannan tsari da aka yi na masarautu guda biyar. Kuma masarautu ne da aka yi su na gaba, na ƙiyayya, na izgilanci da cin zarafi na al'umma da biyan wata buƙata ta wasu mutane. Wannan ta sa tun da muka shigo gwamnati akwai kiraye-kiraye da raji mai yawa daga al'ummar jihar Kano, musamman ma'abota kishin wannan al'umma tamu ta Kano da jihar mu ta Kano, suna ta abin cewa lalle a zo dokan nan a sake ta, a dube ta, a yi mata gyara. Wannan raji da kiraye-kiraye da ake yasa 'yan majalisa na jihar Kano, majalisar dokokin ta jiha, suka tashi tsaye, suka kira wannan doka, suka yi mata duban gaskiya, suka kwana 3 a jere kullum sai an karanta ta, suka tsefe, suka taje, suka yi mata gyara, suka dawo da ita irin asalin yadda take da yadda ya kamata ta zama, yadda za ta dace da bukatu da muradu na jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Wannan doka an gama gyaranta, an yi karatunta na farko ran Talata nan da ta wuce, ran Laraba aka sake karatunta na biyu, ranar Alhamis aka yi karatu na uku na ƙarshe, kuma aka yanke wato hukuncin wato zartar da wannan doka a majalisar dokoki ta jihar Kano da gagarumin majority. Kuma wani abin sha'awa shine wannan majalisa ce ta mutum 40. A cikin su 40 nan mutum 14 'yan jam'iyyar adawa ne ta APC. Duk suna nan zaune ake duka abubuwan nan har aka yi aka gama. Baka ji ƙyas ba, baka ji wani abin nan a cikin majalisa. Kuma duka masu tunanin daidai ko rashin daidan dokar duk suna nan a wannan jihar, duk kullum a rediyo sai an sa, sai an yi bayani da social media. Babu inda aka ji wani sai da aka gama dokar nan, mai girma gwamna ya sa mata hannu. Tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jin araha ta yawa shiru a Kano a ce an samu wannan fahimtar juna, an samu wannan zaman lafiya. Ya tafi yake amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, NSA, ake amfani da ko ake so amfani da jami'an tsaro a ga cewa an tankwara, an bankara akan buƙatar al'ummar jihar Kano, an kawo musu wani abun da ba shi suke buƙata ba, abin da suke ta fatan Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah ya kawo gyara a cikin abin da suke buƙata. Wannan shine abin da ya kawo mu yau, kuma shine abin mamakin. Mai girma, mai martaba sabon sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sanusi ya karɓi takardarsa ta kama aiki, kuma mun kawo shi nan gidan, mun zagaye gidan da shi, mun ga irin ma ta'annatin da aka yi wa gidan yayin da shi tsohon sarki yake kwashe kayansa. Duk da haka dai mun zo mun kawo shi. To kuma muna nan ma kafin mu bar nan, gwamna ne gaba ɗaya da gwamnatin muka zo muka rako mai martaba sarki da shugaban majalisa da 'yan majalisa. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu Su ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, kuma su kawo shi nan gida a yi. To mun kasa gane duk wacce za a yi a yi me ma'ana a kashe duk wanda za a kashe, a ɓata duk abin da za a ɓata, a ƙona duk abin da za a ƙona, saboda ba jihar su ba ce, saboda an musu laifin me? Ya ne na wato ya ninke mu bai bai, ya riƙa jin cewa yanda yake so haka za a yi. Doka ita ce ta ba wa gwamnan jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar Kano su kaɗai ke da iko akan maganar masarautar Kano. Babu inda aka shigo da gwamnatin tarayya ko ma wata gwamnati ko ta wacce iri ce. Iyakacinsa wannan jihar, iyakacinsa majalisar mu ta dokoki ta wannan jihar. Duk wani abin da ya fita daga nan to sunansa burkuke da burkume, kuma ba za mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bari ba, kuma za mu yi duk abin da ke cikin ikonmu mu ga mun yaƙe shi.
Kuma gwamna da tawagarsa za su zauna a gida a nan fadar kenan har sai illa masha Allahu?
Za mu zauna har sai illa masha Allah. Ba ma zama kurun ba, za mu yi duk abin da ya kamata a yi don tabbatar da mutunci da darajar al'ummar jihar Kano. Za mu yi duk abin da ya kamata mu yi don tabbatar da haƙoƙi da muradu na al'ummar jihar Kano. Babu wani mutum ko ta ina ta kowace fuska da zai bullo da za mu zura wa ido kawai ya zo ya ci karansa ba babbaka ya yi mana wannan ta yanke ta gillan, ba za ta yi ba a jihar Kano insha Allah.
To ina kira ga al'ummar jihar Kano wanda yanzu haka kai tsaye suna tare da kai?
Jihar Kano su ci gaba da gabatar da harkokinsu na yau da kullum cikin kwanciyar hankali. Muna kira ga masoya Sarki Muhammadu Sanusi su ci gaba da tururuwa suna zuwa suna yi masa mubaya'a. Muna kira ga al'umma su ja kafar wando su zage dantse duk wani yunƙuri na masa, kuma ba za mu yarda da shi ba. Kuma kowa ya fito mu yi ta a yi ta ta wani.
To banda wannan ba wani mataki da za ku ɗauka kuma na shari'a, tunda ga alama banda wannan ma akwai wani abin?
Mataki na shari'a ai shi muka ɗauka, a kansa muke, kuma shi ake son a nuna bai da rana bai da amfani.
Wai ganin cewa yanzu a demokuraɗiyya ake, yunkurin jami'an tsaron da kuke zargi.
Shi ne damuwanmu. Dimokuraɗiyyar da muke ciki ta isa ta yi mana lamuni, ta ba mu garanti na cewa an yi abubuwan nan bisa doka, bisa tsari, bisa tanade-tanade tsarin mulki, kuma buƙata da muradi na al'ummar jihar Kano a girmama shi, domin shi ne abin da majalisar dokoki ta jihar Kano ta faɗa wa duniya, kuma shi ne abin da ta yi na doka, shi ne abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya sa hannu a kai. Idan akwai buƙatar mu shiga kotu, kotu daga nan, ba kwanan nan muka dawo daga kotun, ai mu kotu ba ta ba mu tsoro. Abin da ba ma so kuma ba za mu yarda da shi ba shine gadara da yin abubuwa na ketir mus, yanda mutum yake so haka za a yi, ko doka ta yarda ko ba ta yarda ba.
Mun gode. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda yanzu haka yake a fadar masarautar Kano domin ganin yadda za ta kaya a yanayin da ake ciki na sarki da aka nada ko kuma da aka yi doka aka shigo da shi. Duk da haka kuma a sarkin da aka cire shi ma yana nan ana ƙoƙarin shigo da shi. Masu sauraro, za mu ci gaba da dawowa watakila a nan gaba domin kawo muku kai tsaye halin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hakimai da 'yan majalisa, kwamishinoni da duk jama'a da suka halarta nan, kowa da sunansa da mukaminsa, muna yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Larabawa suna cewa Cikin komai da za mu gani akwai aya da take nuni cewa Allah shi ɗaya ne. A dukkanin abin da Allah ke kaddarawa a rayuwa, ga mai hankali aya ce take tabbatarwa cewa akwai Allah, kuma cewa Allah nan shi ɗaya ne, kuma abin da ya yi babu wanda zai canza, kuma abin da bai yi ba babu wanda zai yi. Kusan shekara 10 da suka wuce, a shekara ta 2014, a nan wajen mai girma gwamna a lokacin, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya miƙa min takardar naɗi a matsayin sarki. Yau bayan shekara 10, abin da ya ragu kwanaki ne ba su kai mako 2 ba shekara ta cika. Allah ya kaddara mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma zai hannu takarda. Lokaci ba zai bari a yi dogon jawabi ba saboda Juma'a. Kusan dukkanin abin da ya kamata mu faɗa, idan an koma jawabin da kuka yi sanda za mu bar al'umma, mun faɗe shi. Cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa komai ajali. Shi yake ba da mulki, shi yake karɓa. Idan ya bayar, babu wanda zai karɓa sai shi. Idan kuma ya tashi karɓa, babu mai hana shi. Haka in ya tashi ya sake bayarwa, babu mai hana shi. Kamar yadda muka ce da al'umma a lokacin, duk da mun san ana cikin ɓacin rai, muka ce a yi haƙuri, a yi addu'a. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa da suka gamu da Fir'auna, ya ce, "Ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin." Kuma idan aka yi haƙuri, aka yi addu'a, wannan alƙawari na Allah zai cika. Mai girma gwamna da 'yan majalisa, ba za ku fahimci girman abin da kuka yi ba sai an koma tarihin Kano da tarihin ƙasar nan. A cikin sarakunan Kano an fara lissafi da kan Bagauda sama da shekara 1000 da suka wuce. A cikin shekara 1000 nan, sau ɗaya kawai, 1652 a watan Disamba, aka yi Sarki Muhammadu Kukuna, aka yi masa juyin mulki. Bayan 'yan kwanaki ya dawo, 'yan kwanaki a cikin watan ba su kai wata ɗaya ba. Banda wannan, a shekara 1000 Ba a taɓa yin wannan abu da aka yi. A ƙasar nan, a arewacin ƙasar nan, mun gani a jihohi daban-daban, ƙasashe na manyan sarakuna, 'yan siyasa sun zo sun kacaccana su. Wata jiha sarki ɗaya ya zama sarki 20, wata sarki ɗaya ya zama sarki 19. Akwai jihohi a arewacin Najeriya inda a local government ɗaya akwai sarakuna masu daraja ta ɗaya guda biyu ko guda uku, duk saboda lalata tsarin sarauta. Wannan abin da aka ɗauko a Kano, da an bar shi ya dore, wata rana sai mun ji ana sarkin Kumbotso, sarkin Kunci, sai an yi sarakuna sarkin Fage,
Sarakuna wanda ƙimarsu ba ta tsara sarkin kujera ba ko na saka ba su da kima, su ma kansu sun san ba sarakuna ba ne ba.
sai an yi sarkin Fage, sai an yi sarakuna 44. Saboda haka wannan abin da gwamnati ta yi da majalisa, a fiƙihun Malikiya ake cewa saddu zari'a. Toshe hanya aka yi ga ɓarnar da tafi wannan, wacce in an yi ta aibinta ya ninninka abin da aka yi. Saboda haka wannan abin da aka yi mun yi wa al'umma, kun yi wa magabata da suka kafa ƙasar nan, suka zubar da jininsu wajen tabbatar da ita kan addinin Musulunci, suka zubar da jininsu, ‘ya'yan sarki, ‘ya'yan malamai, bayin sarki, mutanen gari ba iyaka da suka mutu saboda kare martabar ƙasar nan. Kuma an kafa sharaɗi kada wani ya sake farkawa daga bacci wata rana ya ce wannan jinin ba shi da daraja. Al'umma Kano kanta a haɗe yake. Babu wani ɓangare na al'umma Kano da yake faɗa da wani ɓangare. Babu wani ɓangare da ya wani ɓangare. Mai girma gwamna, shekara 10 da suka wuce a nan, lokacin da muka karɓi takardar naɗi, mun faɗa mu ba mu san gidan sarki wane ko gidan sarki wane ba. Gidan Kano, gidan sarkin Kano Ibrahim Dabo. Kuma har yanzu muna nan akan wannan, babu wani wanda yake da gida, ba wani wanda ya yaƙi ya kafa Kano bayan Ibrahim Dabo. Duk wanda ya hau, haifarsa aka a gidan ya gada, kuma duk zuri'ar Dabo suna da haƙƙi wanda yake daidai da kowanne, kuma insha Allah sai an tabbatar da wannan haƙƙi.
Ka ci gida ka ci dokar ya tambu uban Ciroma. Jiya ta tafi, yau ta dawo. Muhammadu dan Muhammadu.
Kamar yadda aka ce yau Juma'a ce, wannan abin babu abin da ya yi shi sai addu'a. Addu'ar mutanen Kano, addu'ar mutanen Najeriya, addu'ar mutane ko'ina a duniya, Niger, Cameroon, Senegal, Saudi Arabia, Burkina, Mauritania, babu inda al'umma ba su yi addu'a Allah ya dawo da Kano yadda take ba. Mutanen da suke da hannu a cikin wannan sun rushe abin. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Amma a cikin yawan mutane dole akwai waɗanda su Allah ya sa nauyin a hannunsu suka halarta.
Tilas a gode musu. 'Yan majalisa ƙarƙashin kakakin majalisa da suka tashi suka yi wannan doka, tilas a yaba musu. Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Mai girma gwamna wanda ya sa hannu a kan doka. Sarki baya kirari, sarki baya fadanci, amma sarki yana faɗar gaskiya.
Jan zaki maganin abokan gaba.
Idan sarki ya faɗi gaskiya, ji gaskiya, wajibi ne ya tabbatar da ita. Yau muna zaune sai na ji wata gaskiya, aka ce Abba ka cika gwarzo. Saboda haka idan har a duniya mutumin da zai yi ɓarna, mutumin da zai lalata abu mai kyau, zai bugi ƙirjinsa ya yi da'awar shi gwarzo ne, wanda ya zo ya warware ɓarna ya gyara, shi ya fi cancanta da cewa gwarzo. Akwai lokacin magana gaba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata dukkanin darussan da muka samu a cikin waɗannan shekaru su amfane mu duniya da lahira. Kada a damu da mutane. Malamai suna cewa kada ka damu da abin da mutum zai maka. Iyakacin abin da mutum zai maka, gayarsa shi ne ya maka abin da Allah ya kaddara maka. Ba zai maka abin da Allah bai kaddara maka ba. Sai mu fuskanci gaba. Abu ne ya faru mara daɗi, a wuce shi kamar ba a yi shi ba.
No.
Saboda waɗanda suka yi, darajarsu ba ta kai a ɗaga ido a kalle su ba.
Allah mai yadda kake so.
Balle a yi magana a kansu, ba kuma za a yi ba. Muna gode wa Allah a kan ni'imominsa masu yawa. Mun faɗa ran da za mu bar Kano, Allah baya kuskure.
Gaskiya ne.
Mun faɗa, mun ce al'amari ba farkonsa ake kallo ba ko tsakiyarsa, ƙarshensa ake kallo. Mun roƙi Allah, Allah ya dawo mana da ƙasar.
Ga ta ta dawo.
Duk wanda ya koma yake so, in ya koma ya saurari jawabin ran da za mu bar Kano, jawabin yau muka yi, ba na ran ba ne. Kuma wannan jawabin ya ishe. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Yadda muka tsaya a kare haƙƙin magabata, Allah ya kare bayan.
Amin.
Wannan ƙasa tamu ta Kano, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Duk wanda yake neman ta da sharri, Allah mai da sharri kansa.
Amin.
‘Yan uwa masoya na ko'ina ba zan ƙirga ba da suka yi mana addu'a, Allah ya saka musu.
Amin.
Magana ta ƙarshe shine addu'a yanzu aka fara ta. Yanzu aka fara.
Saboda neman kyakkyawan ƙarshe ake yi, kuma kiyayya, musamman kiyayya da aka gina ta kan hassada, ba ta da magani sai addu'a. Wato mu ci gaba da addu'a, duk wanda yake wa Kano hassada ko yake kiyayya da Kano, Allah ya karya mana shi. Duk wanda yake so ya wulaƙanta Kano, Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda yake neman alkhairi, Allah ya sa alkhairi a rayuwarsa. Magabatan mu Allah ya musu rahama, Allah ya sa mu cika da imani. Malaman mu Allah ya haɗa kawukansu, ya ba su ikon haɗa kan al'umma. Ƙaunar da mutanen Kano suka nuna min tun kafin na zama sarki har yau.